Taron ƙungiyoyin kwadagon na kamfanonin haƙar ma'adanai na ƙasashen ƙungiyar ta AES na birnin Yamai da ke zama irinsa na farko da ƙungiyoyin suka shirya ya samu halartar wakilai da ƙasashen guda uku, inda a tsawon yini 3 za su tattauna kan yadda za su iya haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin sun dinga cin moriyar arzikin ma'adanan da Allah ya huwace musu fiye da a shekarun baya. Malamin Kaila Abasa, babban magatakarar ƙungiyar Santramin ta ma'aikatan kamfanonin haƙar ma'adanai ta ƙasar Nijar ta shirya wannan taro, ya bayyana mu dalilansu na neman kafa wannan ƙawance.
To muna gani yanzu shugabanninmu sojoji sun haɗa junansu a ƙarƙashin AES, kenan a gamu a zam tunani guda, a yi kokowa guda biskan duk fanni. Kenan muka ce mu ma ma'aikata cikin fannin ma'adanai in hadu, kenan kayan aikinmu zai zama mai girma, wa za mu kara ma juna ilimi saboda arzikin kasa ya zama lalle tabbat na kasa ne, ba na Turawa ba, ba na mutane daban-daban ba.
Da yake bayani a gaban manema labarai daga nashi ɓangare, Foma Karim, babban magatakarar ƙungiyar ma'aikatan kamfanonin haƙar ma'adanai ta Mali, ƙarin haske ya yi kan irin nau'o'in ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da ya ce ƙasashen na AES suka ƙunsa.
Ces pays regroupent
Ya ce yau waɗannan ƙasashe namu Allah ya huwace musu duk wani nau'in arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa wanda manyan ƙasashen duniya ke buƙata. Ka ɗauka tun daga uranium da cobalt da baƙin ƙarfe da siminti, balantana uwa uba zinariya wacce dukkanin ƙasashen uku suna da ita, da ma bincike nuna da cewa za a iya share shekaru 100 ana ɗibarta. Ga kuma man fetur, inda Nijar ta shiga sahun ƙasashen duniya masu arzikin man fetur, Mali ma akwai shi. A taƙaice dai za a iya cewa ƙasashen AES su ne makomar duniya a fannin arzikin ma'adanai.
Minière, c'est les pays de l'avenir.
Sai dai ƙungiyoyin kwadagon sun yi amfani da wannan dama wajen jawo hankulan shugabannin ƙasashen nasu kan kare arzikin ƙasashen nasu. Saidu Tambura shine babban magatakarar ƙungiyar Sinabitab ta ma'aikatan kamfanonin haƙar ma'adanai ta Burkina Faso.
Nous, syndicats, nous sommes prêts à accompagner.
Ya ce mu 'yan kwadago a shirye muke mu kawo goyon bamu ga duk wasu shugabanni da suka kama hanyar da za su al'ummar ƙasa ta ci moriyar arzikin ma'adananta. Matsawar suka bi kan wannan turba, to muna tare da su, amma idan har suka kuskura suka zamo masu son kansu ne, to za mu kalubalance su mu kuma maido su akan turba.
De les ramener sur la ligne.
To amma da yake jawabi a bikin buɗe taron, ministan ma'aikatar ma'adanai na ƙasar Nijar, Kanal Usman Abarshi, ya ce tuni suka fara ɗaukar matakai da suka yi daidai da buƙatun 'yan kwadagon a fannin arzikin ma'adanai a ƙasashen nasu.
C'est ce qui justifie la création
Ya ce domin cimma wannan buri ne ma a nan Nijar gwamnatin mu ta kafa kamfanoni guda biyu na aikin haƙar ma'adanai mallakar gwamnati domin gudanar da aikin haƙar ma'adanan da kanmu. Kuma akan wannan batu babu irin matakan da ba za mu iya ɗauka ba. Kamfanin ƙetare da dama da suka yi mana tsayayya sun gane kuransu, babu wata barazana da za ta sa mu mazaya a cikin wannan aniya tamu.
Ne sauront nous faire reculer.
A ƙarshen zaman taron wanda zai ɗaukar kwanaki 3, ƙungiyoyin ƙasashen guda uku na Nijar, Mali da Burkina Faso za su samar da ƙawance na haɗin gwiwa a cikin wannan kokowa tasu. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To idan muka dawo nan Turai kuwa, wani hari da